Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana ba wa al'ummar ƙasar Najeriya haƙuri a kan irin tsadar rayuwar da suke ciki da hauhawar farashin kaya. A gefe guda kuma za ku ji shahararren mawaƙi a jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya fito kafafen social media da ya yi wani bidiyo wanda yake cewa tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari shine ya jefa Najeriya a cikin wannan mawuyacin hali. A yanzu ma ya daɗa fitowa ya caccaki tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari akan irin halin da 'yan ƙasar suke ciki. To kai dai mai saurare, sai ka gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke tafe da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kana idan shi ne farkon shigowarka cikin tashar na farko, sai ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana kira ga al'ummar ƙasar Najeriya a cikin wannan wata na azumin watan Ramadana da su kasance suna yi wa ƙasar ta Najeriya addu'a a kan irin mawuyacin halin da take ciki. Shugaban ƙasar dai na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wannan sanarwa ne a yau Litinin da aka ɗau watan azumin Ramadana, wanda yake bayyana cewa 'yan ƙasar Najeriya su kasance suna yi wa ƙasar tasu ta Najeriya addu'o'i domin Allah ya kawo mata ci gaba a cikin wannan mawuyacin hali. Za ku ji cewa tsohon shahararren mawaƙi a jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara ya daɗa fitowa social media, wanda yake bayyana cewa 'yan ƙasar Najeriya duk abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan ta Najeriya zai faɗa kuma ya ƙara maimaitawa a ko'ina. Tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari shine ya jefa ƙasar ta Najeriya a cikin wannan mawuyacin hali da 'yan ƙasar suke ƙaƙanikayi. Wanda 'yan ƙasar ta kai cewa mutane da dama suna ta yajin aiki, wasu da zage-zage, har da wasu da suke fatan sojoji su hamɓarar da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu daga kan kujerar mulkinsa bayan irin wutar da 'yan ƙasar ta Najeriya suke sha da wahalhalu da suke sha da tsadar rayuwa. Wanda in ba za ku manta ba, 'yan ƙasar Najeriya a yanzu litan mai tana iya kaiwa wajen 700. Amma kuma duk da haka 'yan ƙasar ta Najeriya suna cewa abin da yake daɗa tashin kayan abincin da ake siya na yau da kullum hauhawar dalar da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bari ake ta hauhawa dala. A yanzu dai mawaƙin Dauda Kahutu Rarara shi ma ya caccaki tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya da shi ne ya dagula komai, wanda ta kai cewa yanzu 'yan ƙasar suke fuskantar wannan mawuyacin hali. Idan kuma ba za ku manta ba, a kwanakin baya dab da lokacin da tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari zai sauka, ya bayyana wa 'yan ƙasar ta Najeriya kan cewa a duk lokacin da ya sauka daga kan kujerar mulkinsa sai 'yan ƙasar Najeriya sun ji dama ya dawo, wanda ta kai cewa wasu suke ta zaginsa har suke cewa shi yanzu yana musu fatan cewa za su fuskanci wata huƙubar da ya ba su a nan gaba. To Allah shi kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tsadar rayuwa. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan.